Da farko muna yi matasa albishir. Me albishir ɗin? Najeriya za ta gyara. Matasan Najeriya, ko in ce matasa musamman na arewacin Najeriya, muna yi muku albishir, Najeriya za ta ne? Za ta gyara. Duk wanda ya ce Najeriya ba za ta gyaru ba, ku ce injini ƙarya yake yi. Ba za a iya ba? Wallahi ba ci kuke ji. Ba za a iya ba? Yau shi da gaskiyar magana. Ai ya kamata 'yan taɓaran siyasa su san a gaban matasan da yake. Kun gane? Azzaliman su san kuna nan da gaske muke yi, ba da wasa muke yi. Ba za a iya buɗe kwakwalwarsa a zuba ba? A iya, na gode. In ma za mu baka ruwa ka sha, in ma ka kana zuba. An gane? Amma ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina godiya ga babban malamin Malam Ishaq, wanda shine babban limamin masallacin FCDA na Juma'a. Da fatan malam Allah ya saka da alkhairi 100%, kamar yadda dama ya saba yana zuwa yana mana karatu a nan duk ƙarshen wata, ko in ce duk lahadin ƙarshen wata. Kuma daga yau cikin yardar Allah malam ya dawo karatunsa. Duk lahadin ƙarshen wata za a haɗu da malam a wannan masallaci namu mai albarka. Abu na biyu, muna godiya ga malami na biyu, wanda shi kuma shine babban malamin gidan man Azman na ba kuma ko ba kuma ne yake Azman, wanda shi ma lallai muna godiya ƙwarai da gaske wacce take mara misaltuwa. To kusan kamar yadda jiya muka alkawarta wa mutane cewa ba za mu ce tara da nawa, wataƙila tara saura kwata ko za mu tashi. To alhamdulillahi, malamai na ɗin duka sun yi abin da suka yi, kuma sun yi ƙoƙari, kuma sun kai ƙarshen magana baki ɗaya. To amma da na yi niyyar wataƙila tun da ba lokaci ba zan ci gaba ba, amma minti 5 zan ce wani abu kafin tara saura kwata ko wani abu mai kama da haka, sai mu ba wa mutane haƙuri mu tashi haka. Da farko muna yi wa matasa albishir. Me albishir ɗin? Najeriya za ta gyara. Matasan Najeriya, ko in ce matasa musamman na arewacin Najeriya, muna yi muku albishir, Najeriya za ta ne? Za ta gyara. Duk wanda ya ce Najeriya ba za ta gyaru ba, ku ce injini ƙarya yake yi. Domin ɓarna ba ta taɓa tabbata a bayan ƙasa ba sai Allah ya rushe ta. Haka ne ko ba haka ba? Ba shi kenan za ta gyaru. Abin da muke fata, Allah ya taimake mu a ce a hannunmu ne Najeriya za ta gyaru. In ba ta gyaru ba kuma, mun yi alkawari cikin yardar Allah za mu yi shimfiɗar da insha Allah na baya za su gyara ta. A abin da ya shafi ilimi, kai tsaye in tafi topic saboda saura minti ina ji 6. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, ya faɗi wata magana kan abin da ya shafi ilimi. Imamu Ahmad yake cewa gangar jikin ɗan adam ta fi buƙatar ilimi sama da abincin da mutum zai ci, ko sama da abincin da mutum yake ci. Kun san me ya ce, me yasa ya faɗa haka? Yace saboda abinci a rana wataƙila sau biyu mutum zai ci, ko sau nawa? Sau uku in ya zarme kenan ko, amma sau biyu ya kamata a ci. An yanzu sau ɗaya ma ya kamata a dinga ci. Ba haka ba ne ba? Sau ɗaya ya kamata a dinga ci saboda halin economy na yau da kullum. Wannan wata magana ce sabuwa, mu ajiye ta. Haka ne? To saboda haka dai sau biyu ko sau uku. To amma Imamu Ahmad sai ya ce amma shi ilimi dan adam yana buƙatar sa a duk motsinsa, duk numfashinka kana buƙata. Ba haka ba ne? Kai ko bacci ba mutum yake yi, ana gane baccin jahili da nawa. Jahilin ya tashi yin bacci ya yake yi? A ai kifa fuskar sa yake, ma'ana rubda ciki. Ba haka ba ne? Mai ilimi ba sai ya kwanta yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a kwanta. Ilimi ke. Kafin ya kwanta kuma sai ne addu'ar kwanciya bacci. Ba faduwar jahili zai ba yana zuwa ya ce shegiyar katifa ta yi datti ya faɗi. A addu'a zai yi sannan sai ya kwanta. Sai Allah ya tsare shi daga masu turo yasu da aljanu marasa kunya da sauran waɗanda suke neman su da sharri, saboda mai addu'a. To kaga ashe kenan hatta gurin bacci, in dai hatta gurin baccin mutum yana neman ilimi ko yana neman abin da zai faɗa na ilimi, ai kaga baka buƙatar zan ce maka sauran rayuwar ka ta yau da kullum.
Haka ne? Aran ma Allah ya ce me? Hal yastawi alladina.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
To.
إنما يتذكر أولو الألباب. قل يا عبادي الذين أسرفوا، قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Dawo baya, hal yastawi alladina.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Na'am.
إن
Hal yastawiyani masala? Eh. Na'am, wataƙila aran ma zai ce na masa cin duniya. Allah subhanahu wa ta'ala, ayar da aran ma ya kawo, Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina ne wal ladina la ya'lamun. Shin da mai ilimi da jahili za su zo ɗaya? Ba za a taɓa haɗa su ba. In dai Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai bambanta kare mai ilimi da jahilin kare, kare ba karen da ake shunawa gurin farauta, wanda aka koyar da shi ilimin kama dabba, idan ya je ya kamo ta ƙarƙashin ilimin da aka koya masa, ko da ya kawo ta ba rai, a musulunci ya halatta ne za a iya ci. Jahilin kare ba wanda ake cewa kamata ya je ya turmushe ta, in ya kawo ta za a ci? Ba za a ci ba. To in dai kare jahili yana da bambanci da kare mai ilimi, babu yadda za a yi mutum jahili, ko in ce mutum mai ilimi zai daidai da wanda ba da ilimi. A gurguje kenan, malam ya kawo aya inda ya kawo kissa ta Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Gaba ɗaya nake son ɗauka. Malam, mai dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mala'iku su sujada ga Annabi Adamu? Kurin saboda an kera shi da ƙasa? A'a. Me yasa? Saboda ilimi ko? Zaka iya bin kwatin daidai wurin?
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة.
Sai aka yaya?
فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Na'am.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Malam da kafa lamma an ba'ahum bi asma'i tsallake.
فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Na'am. Na'am. To ya aka ya ƙarshe?
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Kun ji abin da ya faru ko? Na'am.
فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am, ya isa. Wato a ƙarshe ai kun ga abin da ya faru da Annabi Adamu ya ba mala'iku labarin abin da yake na ilimi wanda ba su da shi, ne ya faru? Sai Allah ya ce ku yi sujada ga Annabi Adam. A gurguje, na ga lokaci, na ga kai hadari ya haɗu, haka ne? Ruwa ke yi ko? To a ya haƙuri, ai ba zan wuce mintin da na faɗa. Yanzu abin da zan faɗa a ɓangaren ilimi, zan faɗa abubuwa guda uku. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya yi ilimi ya san tarihi, ya san waɗanne ayoyi ne suka fara sauka na sallah ne malam ko na zakka? Ayoyin farko da suka fara sauka, kawo mun su.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Me yasa?
الذي علم بالقلم.
Sai aka yi
علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى.
Arama ya isa. Allah subhanahu wa ta'ala me ya fara cewa? Su ne ayoyin farko da suka fara sauka. Ba maganar sallah ba, ba azumi ba, ba zakka ba, ba me ba, ba aikin hajji ba. Allah abin da ya fara cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu. Shi yasa lokacin da aka cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yi karatu, sai ce me? Ma ana bi qari'in, ni ba mai karatu ba ne, yaya za a yi karatu? Allah ya ce masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, yi karatu da sunan Ubangijinka wanda shine ya me yayi halitta, khalaqal insana min alaq. Sai aka ce iqra, kaga ana ta maimaitawa fa, iqra wa rabbukal akram, yi karatu saboda Ubangijinka mai karamci ne, domin halittarka kadai ya isa ka yadda cewa Allah mai karamci. An gane? Zuwa ƙarshen malam, zuwa ƙarshen kai inda malam ya kawo, ya ce kalla innal insana la yatgha. Allah subhanahu wata'ala ya ce kalla. Allah kaga a nan malamai suka ce tsawa Allah ya ce, Allah ya yi tsawa ya ce haƙiƙa ɗan adam ya yi girman kai, ya ƙi karatu, shi yasa sai zama jahili. Wannan kaga waɗanda ba su da karatu ko waɗanda suka iya karatu da gangan, kaga su aka yi kusa haka. To in dai karatu yana da muhimmancin da ba duk muhimmancin sallah da azumi da zakka ba a saukar da su ba, aka saukar da karatu. Ya aka kake wasa da karatu? Ta yaya? Wataƙila sai ka ce masu koyar da karatun sa'annin 'ya'yana ne, amma inda dubu ɗari ɗari suke rabawa ba za ka manta da shekaru. Haka ne? Wallahi ya manta da sa'annin 'ya'yansa ne. Kai wa'azin da malam su malam suna bai ba shi sa nake dan yi a hankali. Malam, ina so ku sa hale mun matasan nan in musu ja irin na mulkin Buhari ne ko irin na Tinubu a yanzu. Ja ku da matasan nan da gudu buta gudu, amma wannan tsofaffi ne a ina iya matasa da turanci. To kaga abin da Allah ya faɗa kan me abin da ya shafi ilimi. Kai, saboda muhimmancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka ce tafi makaranta. Ka kawo mun ayatul jihar ba ko ta kwanta? Eh, ta kwanta. Eh, ayar da Annabi Musa, hal attabi'uka, zaɓa mun nan kaje tunda dai baka kawo.
هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Na'am.
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ya isa. Kun ji nan abin da yasa nace datsa mun iyanan saboda ba mu da lokaci. Ya ku Annabi Musa ne ba annabin Allah, amma Allah yana so ya nuna wa mana, ya nuna al'umma me ake nufi da ilimi. Yanzu Annabi Musa fa aka aika ya je makaranta, annabi yana matsayin annabi, aka ce je ina? Ya tafi makaranta. Annabi Musa ya je gurin malamin da zai koyi karatun gurinsa. Da ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushd, shin zan bi ka ko in bi ka? In na bi ka, ka koyar da ni abin da Allah ya sanar da kai na shiriya. Annabin Allah ba yake faɗar wannan. Bayan wannan ilimi bai tsaya nan ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce mana shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akwai wanda ya koya masa ilimi. Wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى.
Na'am.
إن هو إلا وحي يوحى.
Waye sanar da annabi?
علمه شديد القوى.
Kun ji ko? Na'am.
ذو مرة فاستوى.
Na'am.
وهو بالأفق الأعلى.
Allahu akbar, ya isa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furuci da sanwa san zuciya. An gane ko? In huwa illa wahyun yuha. Wa yake sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama? Allamahu shadidul quwa. Waye shadidul quwa? Shine mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam. Daga wajen Allah subhanahu wataala in Allah ya aiko ba direct ba ne, mala'ika Jibril ke sanar da wa. Idan Allah ya ga dama, wai ba za a iya buɗe kwakwalwar annabi a turo ilimin ba? Ba za a iya ba? Wallahi ba ci kuke ci. Ba za a iya ba? Yau shi ne gaskiyar magana. Ai ya kamata 'Yan taɓaran siyasa su san a gaban matasan ne yake. Kun gane? Azzaluman su san kuna nan da gaske muke yi, ba da wasa muke yi. Ba za a iya buɗe kwakwalwarsa a zuba ba? A iya, na gode. In ma za mu baka ruwa ka sha in ma kana ji. An gane ko? Kaga za a iya buɗe kwakwalwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a zuba karatu. Amma saboda a nuna maka muhimmancin ilimi ake turo mala'ika Jibril ne ya koyar da shi. Saboda me? A nuna maka ana son ka je makaranta, ana son in je. Rashin zuwan matsala ne, in muka ƙi zuwa mun riga mun samu matsala da baki ɗaya. Kai ƙarshen da nake so kai, ana sani aka jahiltar da mu a Najeriya ce da gangan ne ba. Karatuttukan da muka yi na addini, har da Qur'ani da irin su Malam Abba suke da ita, da sanin tarihi na sahabbai da annabawa da sauransu duka da manyan malaman suke da shi, wala ana sani da gangan aka ce wannan ba ilimi ba ne saboda zalunci. Wata aka ɗauko history ba, labarin America da Ingila da Rasha duk yan iska ne, wayannan na ƙarya ne duka, ni ne nan da faɗa. In kana tsoron saboda na ce yan iska ne za ka kama ka, kawai ka fita ka tafi. Ko sai hakan ma bi nake a hankali saboda akwai su malam a bayana, saboda kun san manya na yasa dole mu lallaba. To saboda haka sai aka ɗauko wancan tarihin ƙasashen da ba su da wani amfani. Shine tarihin da in ka sani ake kallon sa a matsayin ilimi, za a baka aiki saboda shi. Ba haka ba ne ba? Ba da cin Qur'ani ba ilimi ne da shi. Wanda ya kware a Larabci ba da ilimi. Kuma dole su sani muna gaya waɗanda suka shirya wannan a Najeriya, wallahi sai an canza wannan tsari, sai an canza shi. Dole ne wanda ya haddace Qur'ani ilimi yayi. Haka ne ko ba haka ba ne? Wanda ya kware a Larabci ilimi yayi sama da wanda ya kware a Turanci. Ƙarya kuke yi. Ba haka ba ne ba? Wanda ya kware a history, sanin tarihin sahabbai da annabawa yan gaske, wallahi tallahi history ya gangariya. Ba za ka ɗauko mana wanda ya zo ya haddace tarihin Hitler, ɗan iskan gari, ɗan ta'adda, ba ka zo ka ɗauke shi ka ce wai shi ne ya karatun boko ko shi ya karatu. Duka waɗancan ba su yi karatu ba, ai ƙarya kake. Wannan shine hanyar da muke so matasan mu ku tashi ku yi karatu na boko da na addini. Kun gane? Da haka ne za mu canza wancan tsarin. Za mu canza shi salin alin cikin ruwan sanyi, babu ba rigima da kowa. Amma hanyar da aka bi aka mana wancan tsarin, in Allah ya da a Najeriya za mu bi mu canza mu kawo wanda ya kamata. Domin ba zai yiwu ba mu yi karatu mu fi waɗancan ilimi, sai a zuwa ce wai mu ɗin namu ƙarya ne, nasu ne gaske, bayan nasu ne gangan in an bi ta gaskiya ɗin. An gane ko? To wannan kenan. Lallai ilimi yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar amfani. Abu na ƙarshe shine maganar malamin ta, Allah saka masa alkhairi, maganar sana'a. Ni ba magana zan yi akan koyon kafinta, kada ma ka koya duka, a fasa koyon kafinta. Malam, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana aya ɗaya za mu kawo, yi haƙuri lokaci ya kawo mana aya ɗaya wanda ya haska mana inda arziki yake. A ina Allah ya gaya mana inda arziki yake? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. Me ya faru?
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Me ya faru?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
A'a. Kun ji ko? Kun ji arzikin? Eh.
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Da kun ji tukuicin. Ga tukuicin nan fa. Malam, ka haƙuri, ayar nan sa. Malam, ka haƙuri ba, ayar nan ita ba sa ranta zai saboda ba lokaci. Allah subhanahu wata'ala ya ce me? Wa anzala minas sama'i ma'an. Allah ya saukar da ruwa daga ina? Daga sama. Fa akhraja, wannan wanda ya zubo kasa me ya faru? An fitar da me? Tsirrai, shuka. Sai me? Minas samarati, an fitar da shukoki, ko ce ƴaƴan kayan marmari, ko ka ce kowane irin kayan abinci. Dan saboda me? Allah sai ce rizqan lakum, dan ya zama arziki a gare ku. Kun ga wannan ayar ko irin waɗannan ayoyin kuna musulmai suna wasa da su, musamman 'yan Najeriya, musamman matasan na Najeriya. Kun gama yin wasa da wannan ayar. A lokacin da Rasha ba sa wasa da wannan ayar, China ba sa wasa da wannan ayar, India ba sa wasa da wannan ayar, America ba sa, Ukraine, Kowa ya san Ukraine ko Ukraine yanzu haka yaƙi ake, amma ana yaƙin suna ciyar da Najeriya alkama. Gaskiya dai abun kunya ya gama zuwa. Allah, an ji kunya ko ba ji kunya ba? Allah, mai kyamara ɗan rufe mun fuska ta saboda kar yan can haka su gari to an gama jin kunya haka ne. To a ce masu yaƙi suna ciyar da wai waɗanda ba yaƙi suke ba, saboda waɗanda ba yaƙi suke ba da gangan suke yi, ba su yarda abin da Allah ya faɗa arziki ne arziki ne. An gane? Daga Rasha, na sha faɗa, ake zuwa Najeriya a ɗebi ƙasa, ƙasar 'yan arewa, ƙasar arewa, a buhu buhu fa a zuba a jirgi, a tashi jirgin ya tafi ya je Rasha a baza ƙasar arewa, arewacin Najeriya, ƙasa ƙasa da ka sani, a shuka shinkafa a kai ta tsiro ta girma irin yadda ake so, saboda ƙasar mu ta fi tasu kyau. Shinkafar in ta fito ta girma, yan na ta fi ƙarfin 'yan Najeriya ba su iya siya. Ka san irin ta basmati ce. Na ga yalla na haka, na san za ka gaya mun kalarta. Wannan shinkafar wallahi sai ka je fadar shugaban ƙasa kake samun gidan. Ba irin wacce za ka iya ci ba, irin wannan da ake siyarwa 110,000 ko da 15, wallahi ba ita wacce. Basmati ake shuka a kanta, shinkafa 'yan leda, asalin daga buhu sai tukunya, ba waccan taka daga buhu sai kwanon wankewa. An gane? Da ƙasar Najeriya aka zo aka yi wannan. Amma shi ɗan ƙasar wai kamar inda malam ya faɗa, shi ya yarda mining ne zai iya ci abinci, wai duk da ya zai dinga yi. Lokacin da 'yan Najeriya suke mining, idan aka hasko maka matasa a China haɗa waya suke yi. 'Yan firamare, in ba labarin da aka ba mu gangan ne ba, 'yan firamare ke yin agogon da kuke ɗaurawa, waɗanda har yanzu ilimi bai ishe su ba a China da wayar kanta. Amma ɗan Najeriya ko ya ƙure university ko tupit, in fa za mu haɗu nan unguwar gaba ɗaya, duka 'yan bokon unguwar nan duka a haɗu, ba za mu iya yin reza ba. Za mu iya yin reza? Malam ma ya ce a shana, malam ka ji kunya da yawa. A shana wai in malam, malam banda wannan. Malam ka yi wa malam ka ci mana mutunci da yawa. Reza a shana kawai ko zan dan tattore ko sai ma Mustapha sai ya sa kan a kissa. Reza, za mu iya yin reza? Da uku ɗalibu wal matsalu, wallahi ka samu mu ta bayyana da mu da shugabannin gaba ɗaya. In dai mun kasa yin reza a lokacin da yan firamare suna can, wai sai a dinga gaya maka wai waɗancan turawa wai kwakwalwarsu daban ne, wallahi ƙarya ne. Ɗan Najeriya ake ɗauka daga nan, kamar inda na taɓa faɗa, ya tafi Germany ko Argentina ya je ya haɗa na'urar da a harkar noma idan ka dasa ta za ta gaya maka adadin mudu nawa gonar za ta ci, na'urar. Sannan taki buhu nawa za a sa, sannan kwana nawa za ka zo ka noma, sannan kwana nawa za a cire. Ɗan Najeriya ya je wannan na'urar a can. Namu baki da kai kake ganin kai baki ne, wai kamar ba, wallahi mun wuce wani rafta ne su. Ɗan Najeriya ya je wannan. Sannan in ba za ka da abin mamaki, na'urar kuma wallahi an yi ta, idan gonar ta gama yi, na'urar za ta faɗa maka kilomita nawa za ka ci ka samu kasuwar da za ka siyar da amfanin gona. Ba fa kai ta za a yi na'urar, a ilimi ne kurin daga Allah, kuma Allah kuma ilimi gaskiya ne. Haka ne? Na'ura ta gaya maka duk yadda za ka yi har ƙarshen gonar da ka gama, sai ka danna ka ce so nake in siyan, sai ka ce to daga nan in ka ci kilomita 7 akwai bari, kasuwar bari ana sayan irin wannan abinci. Haka za ta gaya maka. Ɗan Najeriya ya je wannan. Manyan likitocin akwai nan asibitin nan kusa da mu wanda yanzu an rufe shi an daina, community hospital. Likitan a America a asibitin da ake ji da shi yake likitanci ɗan Najeriya. Kasancewar abin da yake samu a nan ya haɗa ya da allowance ɗin da ake biyan sa a America ma bai ma kai kwata ba, sai ya rufe wannan asibiti ya wuce. Amma yanzu 'yan Najeriya, a Najeriya ne ake operation, likitoci ƙwararru su manta almakashi. A ƙarya ne? Wani almakashi a cikin wani a cikin wanda aka operation ba. Ai wallahi kamar ta almakashi a cikin wanda ina da alaƙa da shi, dan ba zan ce a ciki na ba. Haka ai gaskiya ne. Ko yadda a cikin wani na kuma duk ba a cikin ɗan uwanku ba. A cikin ne wanda muna da alaƙa da shi, wallahi ba za mu yarda ba. Operation wasa ne? To a Najeriya ba ake wai operation a manta almakashi. Wai a cikin mutum wani dinke waya bai shaci. A lokaci a ba magana Tinubu ba ne, dukkan mu ne ai haka muke. Yanzu an ce maganar noma ba yanzu damuna ka jira ka zo nan unguwar idan ruwan dan matsalar da lokaci kai wanda ma lokaci ya tafi. To ga magana guda biyu. Matasan mu na arewa, yanzu wannan maganar zan yi ta ne duka musulmi da wanda ma ba musulmi ba duka ya shiga. Domin kasuwanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba haram ne ko halas? Halas ce. Waɗanda ba musulmai ba in sun yi noma, in mun siya mun yi haram, mun aikata haramci? Dan Allah da idan doya ta yi a Najeriya, A hannun wanda ba musulmi ba da ka saya, da ka tafi Enugu siyan doya hannun wanda ba musulmi ba, wanne ya fi sauƙi? Da arziki a garin wasu gwara ina ka ce za ka ce mun gwara a Kaduna Zangon Kataf. Wani shi daga ayar maganar warwara da arziki a Enugu, da arzikin doya a Enugu, wallahi gwara a Kaduna Zangon Kataf ko ka ciya yayi malam ma tura wanda suke mutunci su je su saya mana, don mu ma akwai abokan mu cikin su, sai mu saya. Shi yasa har yanzu abin da ba su gane ba, su waɗanda ba musulman ba, sai aka ziga su aka ce mu musulmai maƙiyansu ne. Shi yasa kullum sai muke faɗa da su, noman ya gagara a ɓangaren nasu. Ba haka ba ne ba? Ai muna shiga muna su ba su yi noman ba tunda suna da ƙasan noman, su ɗin ba su yi noman ba bare su siya, mu siya hannunsu. Mu da muke irin noma irin abin da ba su da shi, mu ma an zo an jona mana tamu balahiran, mu ma ba mu noman ba bare mu siyar musu, saboda da ko ina sai zama ya yi expire, ya dagule. To dole sai matasa sun farka, sun gane wannan duk lissafi na irin na 'yan caca. Ka san lissafi irin na 'yan caca ko? Ka ci baka ci ba, baka ci ba ka ci. Wannan lissafin kenan abin da ake yi. Iri iri ga yanda abu yake straight. 'Yan siyasa suna amfani da jahilcin mu da rashin sana'ar mu, suna mai da mu gwara bayi da mu. A ƙarshe, kamar yadda na gaya muku, Najeriya za ta gyaru, amma gyaran na hannun matasa. Dama shi ta wancan shine topic nawa, Najeriya za ta gyaru. Sannan ya za a yi ta gyaru shine ƙarshen magana ta a cikin minti 1. Gyaran shine, bari an gaya matasa me zan ce matsayinsu da power da suke da ita a Najeriyanci, musamman matasan arewa. In ba ku manta ba, 92, ko in ce zamanin Abiola da ya ci mulki, ba a hada ticket Muslim Muslim ba ne, Abiola da Baba Gana, haka ne? Musulmai ne duka. A ina Abiola ya ci zaɓe? A arewa. Ko a kudu ya ci? Mu ne nan muka zaɓi Abiola, mu 'yan arewa. Kuma kai ka sani, na sani, in ka ga dattijo mai furfura gurin zaɓe, kudu shi ya ga dama ya zo, sai suke zaɓe matasa. In dai zamanin Abiola, 'yan arewa matasanmu, musulmai da waɗanda ba musulmai ba, muna da ƙarfin da za mu iya lankwasa duk wanda ma baya son wani ya ci, mu sa wanda muke so ya ci. Yaya 2024 ko 2027, in dai yawan mu a can ya sa mun bankara mutanen kudu maso kudu, kudu maso yamma, in ma ba sa son Abiola ya zama, muka bankara mu 'yan arewa Abiola ya ci zaɓe. A misali, afuwan ma bai ci ba, shi ake zargin ya ci, dan ni na da aƙidar ƙarya ne, bai ci ba. A samu abin ya ci ba, ko Musa ai ba abin ya ci ba, ko bai ci zaɓe ba. In dai har za a dinga hango yana da rinjaye da ƙuri'un, to yaya yau? Na farko, bayan wannan 2015, mu zo kusa, matasa aka yi kururuwa, aka ce musu kar su kuskura su zaɓi Jonathan, aka faɗi abin da za a faɗa. Matasan kudu ne suka zaɓi Buhari ko matasan arewa? Mu ne nan matasan arewa da masu ilimin cikinmu da marasa ilimin da waɗanda suka gane ina ne mai masarar, ko mai masara ce, sannan ina ne mai masarar, haka ne, ba mai tsintsiyar, a tsintsiyar ce ta watse, ina ne tsintsiyar, ina ne ma ba tsintsiyar ba, duka haka muka taru har da kuɗin mu. Ni na daɗe da yin Allah isa wanda na bayar, kuma ba zan yafe ba. Wanda na bayar a Buhari ba, wallahi ina tura Allah ya isa. Kuɗi na da na bayar don zaɓen Buhari, Allah ya isa, ban yafe ba. Duk wanda ya ji haushi kuma in na fita da kyau shi kenan, ba wanda zan ba haƙuri. Yawwa kai, amma wancan ku ba shi fiye wata guda. Kun gane, ai haƙuri. To saboda haka 2015 yanayin yadda ake ciki yasa aka kururuwa, matasa suka karɓa, suka canza gwamnatin da ba ita ake so ba. Mu canza ba gwamnatin, duk da ta zalunci mutane, an yadda Buhari shi ne shugaban ƙasar da 'yan arewa ba su taɓa losing hope irin sa. Haka ne, 'yan arewa ba su taɓa losing hope irin zaɓi irin mulkin Buhari ba kwata kwata. Ya sani shi ma, kuma na san saƙon zai je masa. Haka ne. Na gama. To saboda haka, a haka aka juya, duk da ba mu ji daɗi ba. Saboda haka a haka aka lankwasa, aka murɗa, da aka murɗa kuma aka zo aka yi ne, aka zo aka ƙara dasa mana wani. Duk da dai malam ya ce in dakata, amma wataƙila malam ya san inda na gangaro. Malam, ka yi haƙuri kawai, da kawai ku yi haƙuri. Haka ne aka yi musulun musulun, aka bar ƙaramu muka yi wannan. To kurin abin da nake son faɗa ƙarshe shine matasa su sani, in dai ba a ba su kuɗi sun siyar da ƙuri'ar su ba, sun yi abin da suka ga dama, babban amfanin da za su yi wa arewa da Najeriya shine 2027 su canza mana mutumin nan da ya faɗuwa ne gurin taro. Da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.